Gwamna Abba mai amana ne.
Har gobe shi muke ƙauna.
Shugaban ƙaramar hukumar Tsanyawa, Honorable Abdullahi Ishaq 'Yan Awaki, da daraktan kuɗi da mulki na ƙaramar hukumar, Injiniya Awwal Ado Ungogo, na mika saƙon taya murna ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, na zagayowar ranar haihuwarsa. A don haka shugaban ƙaramar hukumar ta Tsanyawa ke kira ga al'ummar ƙaramar hukumar da ma na jihar Kano da ci gaba da taya mai girma gwamna da addu'o'i domin samun nasara da kuma ci gaba da kawo ayyuka da za su raya al'ummar jihar Kano. Al'ummar jihar Kano na godiya gare ka mai girma gwamna bisa ayyukan alkhairi da kake kawowa ba dare ba rana, musamman harkar lafiya, inganta ilimi, harkar tsaro, taimakon marayu da marasa ƙarfi, ba da jari ga mata domin dogaro da kai, saka fitilu masu amfani da hasken rana a lungu da saƙo na jihar Kano domin inganta harkar tsaro, fitar da ɗalibai ƙasashen waje domin samun ingantaccen ilimi. Kanawa na son barka da shekaru 62 masu albarka. Abban Kanawa, Kano ta Abba. Wannan saƙo ne daga daraktan kuɗi da mulki na ƙaramar hukumar Tsanyawa, Injiniya Awwal Ado Ungogo, a madadin shugaban ƙaramar hukumar Tsanyawa, Honorable Abdullahi Ishaq 'Yan Awaki.
Abba ka cika gwarzo.
Komai ake buƙata kai.
Kanawa layar mu ta yi kyan rufi idan dai batu ake na gaman katarin samun haziki jajirtaccen gwamna mai tausayi da jin kan al'umma, Excellency Injiniya Abba Kabiru Yusuf, wanda gogewar shugabanci, fasaha, nazari da hangen nesa irin nasa ya sanya ya yi wa kunshin majalisar zartarwarsa garan bawul, ganin kuma yadda ɗan amanarsa Honorable Adamu Aliyu Kibiya ya fishe shi kunya a ma'aikatar ƙasa da ma'aikatar kasuwanci ta jihar Kano, ya tura shi ma'aikatar jin kai da ragewa al'umma raɗaɗin talauci matsayin sabon kwamishina domin kuma farfado da ma'aikatar kwatankwacin yadda ya yi a ma'aikatan da ya riƙe a baya. A don haka ne kafatanin ilahirin ma'aikatan ma'aikatar ke cewa oyoyo tare da barka da zuwa Honorable Adamu Aliyu Kibiya, domin sun san gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ajiye ƙwarya a gurbi na ta. Wannan saƙon sannu da zuwa ma'aikatar jin kai da rage raɗaɗin talauci ta jihar Kano ne Honorable Commissioner Adamu Aliyu Kibiya daga daraktan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Halima Sani Gadanya a madadin kafatanin ma'aikatan ma'aikatar baki ɗaya.
Abba Kabir zaɓin Kanawa, abinda kake Allah shirin ma.
A madadin shugaban karamar hukumar Karayi, Honorable Haruna Safiyanu Dan Haru Karayi, tare da kansilolinsa na mika saƙon taya murnar cika shekara 62 mai albarka ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Honorable Haruna Safiyanu Dan Haru na addu'ar Allah ya ƙara wa gwamna lafiya, juriya da riƙon amana, da kuma roƙon Allah ya ci gaba da dafa masa don ci gaba da kawo ayyukan raya al'ummar jihar Kano. Da fatan Allah ya maka jagora. Wannan saƙo ne daga shugaban ƙaramar hukumar Ƙarayi, Honorable Safiyanu Dan Haru Ƙarayi, a madadin kansiloli da shugabannin sassa na majalisar ƙaramar hukumar Ƙarayi.
Abba Kabir zaɓin Kanawa, abinda kake Allah shi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da sake jibintar lamuran juna cikin shirin Iya Ruwa, shirin da bisa al'ada ke baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakin su kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Damar da mu ma muke cin gajiyar ta a sashi na 22 na wancan kundi, matsayin mu na dirka ta huɗu da ke tallafe feniya da tsarin mulkin dimokuraɗiyya a sabuwar duniyar zamani. Shafi'u Abdullahi Fanshekara ke fatan kun wuni cikin ƙoshin lafiya. Ngozi Okonjo-Iweala, tsohuwar ministar kuɗi, kasafi da tsare-tsare, da takwararta Diezani Alison Madueke, tsohuwar ministar albarkatun man fetur na ƙasa. Idan za a iya tunawa, biyu ne cikin jigajigan kusoshin majalisar zartarwar tsohuwar gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan, waɗanda suka dinga kai ruwa rana tsakaninsu da Baba Mai Gaskiya sakamakon zargin wakacika tashi gami da dakawa wasu a kuɗaɗen baitulmanin talakawan Najeriya bayan amshe ragamar mulkin ƙasa daga hannun gwamnatin PDP a shekarar 2015. Tun a wancan lokaci dai sai da rahotanni suka labarta cewa gwamnatin ta Baba Buhari ta samu nasarar kwato milamilan nerori masu yawa waɗanda da zanin ta yi jigilar jidan su ta taskance a ƙasar Burtaniya, baya ga sarƙoƙin gwal da ta goyin gora da aka ce su ma saƙar zinare ne. Wataƙila dai a iya cewa zancen ƙarfe idan aka yi la'akari da maƙudan kuɗaɗen da yanzu haka gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ta sake karɓowa daga ƙasar Amurka har kimanin kusan Dala miliyan 53 da su ma aka ce wani kaso ne cikin irin waɗancan maƙudan kuɗaɗe da kadarori da tsohuwar ministar ta yi habzi da su a ƙasashen ƙetare. Babban lauyan gwamnatin tarayya Lateef Fagbemi ya bayyana hakan a wajen rattaba hannu kan yarjejeniyar dukiyoyin da aka kwato tsakanin Najeriya da ƙasar ta Amurka. A cewarsa kuma daga cikin kuɗaɗen dala miliyan 50 an keɓe ta don samar da hasken wutar lantarki a yankunan karkara, yayin da sauran dalolin za a danka su a hannun cibiyar shari'a ta duniya domin ƙara farfaɗo da tsarin shari'a da yaƙi da cin hanci da rashawa. To sai dai da ke an ce dama da iska kaci ɗan jinjimi, yayin da gwamnatin tarayyar ke wancan yunkuri. Daga nan yankin arewa kuwa matasa masu magana a kafafen yada labarai ne suka ga dacewar ƙirƙirar wata sabuwar ƙungiya da nufin jin kan jama'a matsayin tasu gudunmawar da za su iya bayarwa. Matashi Sani Ibadala shine shugaban wannan ƙungiya, a zantawarsa kuma da Teburin Iya Ruwa ya baje wasu daga cikin dalilan samar da ita.
In Allah ya so ya yadda, za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu wajen fidda su kunya da kuma taimakawa iyayen marayu da kuma marayu a cikin wannan ƙungiya. Wannan ƙungiya, in Allah ya so ya yadda, za ta ba wa maraɗa kunya, wanda yanzu bisa al'amuran wannan ƙungiya a zama na ƙungiya na farko da ta yi daga zuwan ta nan jihar Kano, wanda a cikin wannan ƙungiya mun ibi matasa guda biyu mun tura su can jihar Delta za su koyo sana'a, wanda a ƙungiya wannan ya bayar, wannan ya bayar, muka yi wannan taro sisi muka tura yaran domin mu fara nuna wa al'ummar jihar Kano cewa wannan ƙungiya da gaske take. Amma muna mai tabbatarwa da al'ummar jihar Kano wannan ƙungiya mun kawo ta jihar Kano domin mu tallafa wa mai girma gwamna, mu tallafa wa zababbun 'yan majalisun dokoki da na tarayya na kowace jam'iyya, domin ita wannan ƙungiya ba ta jam'iyya ba ce, amma ta siyasa ce da ma waɗanda ba 'yan siyasa ba wanda suke tallafa wa al'umma. In Allah ya so ya yarda, muna neman gudunmawar al'umma iri daban-daban domin tallafa wa wannan ƙungiya, kuma aikin wannan ƙungiya a bayyane zai zo, ba wai a ɓoye zai zama ba. Kuma duk wanda yake da ruwa da tsaki da son tallafawa al'umma zai iya tuntuɓar wannan ƙungiya domin mu kawo marayu ko iyayen marayu a taimake su.
Matashi Sani Ibadala kenan, shugaban ƙungiyar matasa masu magana a kafafen yada labarai na arewacin Najeriya. Arewacin Najeriya da a yanzu haka tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Malam Ibrahim Shekarau ke jagorantar wata tawagar 'yan kishin yankin da nufin samo masa mafita. To sai dai ba cinya ba kafar baya, domin ko a makon nan an ji yadda aka samu saɓani tsakanin mambobin waccan tafiya, har ma wasu na ba da shawarar rikidewarta zuwa jam'iyyar siyasa. Amma shi Malam Ibrahim Shekarau ya ce san ba da shi ba, wai gaɗa a kushewa. Sakamakon wannan ina ka saka ina ka ajiye da aka soma ne, dattijan ɗan siyasan nan Alhaji Musa Abdullahi ya zo yana wani danna ƙirji ga tsohon gwamnan na Kano Malam Ibrahim Shekarau da cewa ya mayar da komai ba komai ba, ya ci gaba da ƙoƙarin da yake yi na samowa wannan yanki mafita.
Dr. Malam Ibrahim Shekarau, Sardaunan Kano, ka ci gaba da haƙuri akan haƙurinka da kake yi, domin 'yan arewa ba a iya musu, ba a musu gwaninta, su suka kassara mu 'yan arewan, domin in ba kai ba, babu a arewacin Najeriya nan mai haƙuri da wannan ike da juriya irin naka, saboda haka kai za ka farfaɗo da rushin arewa. Kuma wayannan mutane da suke ƙalubalantar ka har aka fare maka sharri, ni na san ka ba sanin shanu ba. Allah ji kan wannan bawan Allah Sarkin Dutse, gani gashi kullum sai na durƙusa na gaishe shi in dai yana gari. Saboda haka Dr. Malam Ibrahim Shekarau, ka ci haƙuri da akan haƙuri, kuma ni Musa Abdullahi zan zo na ba da shawarwari yadda abubuwa za su inganta da yardar Allah.
Alhaji Musa Abdullahi kenan, ɗaya daga cikin dattawan 'yan siyasa alawa irin ta da a shiyar arewacin Najeriya. Tumbin giwa jihar Kano ita ce matsayin fitilar sauran jihohi 18 ɗin da ke wannan yanki na arewa, wadda a yanzu ragamar mulkin take hannun gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Gwamnan da kuwa Alhamis ɗin da ta gabata sai da ya zargi shugaban rikon jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da gallazawa Kanawa sakamakon watsi da biyan sama da naira miliyan 48,000 da 'yan fansho ke bin tsohuwar gwamnatin sa tsawon shekaru 8 ɗin da ya yi ludayinsa na kan Gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi wannan furuci ne a lokacin da yake jawabi a wajen ƙaddamar da kaso na uku na biyan bashin 'yan fanshan da ya gada daga tsohuwar gwamnatin da ta gabata. Yana mai cewa domin rage raɗaɗi, gwamnatin tasa ta raba kimanin naira miliyan 16,000 ga ma'aikata 6,886 da suka yi ritaya, wanda hakan na daga cikin cika alkawuran da ya ɗauka yayin yaƙin neman zaɓe. Bayan dafe kuɗaɗen nasu, wasu daga cikin 'yan fanshan da suka samu waraka sun bayyana farin cikinsu tare da yaba wa gwamnan bisa wannan namijin ƙoƙari da ya yi wajen yaye musu kunci.
Sunana Nasiru Ismaila Mai Guza Fage, na yi aiki a ma'aikatar gona a matsayin principal officer electrical, shekara ta 34 na aiki, shekara ta 4 da gama aiki, Allah saka da alkhairi, 2,252,000.
Sunana Tijjani Inuwa Adamu. Tijjani Inuwa Adamu, na yi aiki a ma'aikatar ilimi KSMB Kano. A yau shekara ta 9 daga ma'aikatan na ƙare, amma a yanzu na zaune kuɗi na sun shigo, alhamdulillah. Naira miliyan 3 ne da dubu ɗari shida da wani abu.
Wasu kenan daga cikin 'yan fanshan jihar Kano da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya farantawa. To sai dai ba iya su kaɗai ne yake farin ciki da godiyar ba, hatta masoya da magoya bayan gwamnan lamarin ya burge su. Tun daga Abba ɗan autan Kwankwasiya, garkuwan matasan Kano, sarkin yaƙin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya zo yana cewa:
Ya zama wajibi mu ƙara yabawa mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Prince Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Mai girma gwamna, dukkanin al'ummar jihar Kano sun ce ba su da bakin yi maka godiya, duba da yanda ma'aikatan gwamnati wadda tsohuwar gwamnatin Mr. Benjamin Netanyahu Ganduje Barigagen Dawakin Tofa, Mr. Festo Kadimul Eze Iyamu ta fitar da su, ka zo ka yanta su. Mai girma gwamna, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara wa hajiya lafiya. Sannan dole mu ƙara kira ga 'yan ƙasa. Kowa ya sani cewa yanzu jikin duk ɗan ƙasa yana gaya masa, duba da wannan gwamnati ta jago-jago yanda ta jagwalgwal al'ummar tarayyar Najeriya. Dole mu ci gaba da kira a gare ku, duk wanda ya yarda cewa yana shan wahala a wannan tsarin da ake wa al'ummar Najeriya tukin karan mahaukaciya, ya zama wajibi ya kawo jagora Injiniya Sanata Maulana Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso ɗauki irin na siyasa. Ɗaukin da zaka kawo shine a lokonku da unguwarku da mazaɓarku da local government ɗinku, ka je ka tallata manufofi kyawawa. Wanda bai fahimci manufofin Sanata Injiniya Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso ba, ka zauna ka tunatar da shi cewa to mutumin nan fa yana da kyawawan manufofi. A kafatanin Najeriya, local government 774, mazaɓu 8,800 da guda ɗaya, wat 496, babu mutumin da yake da structure irin ta mai girma Sanata Injiniya Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso.
To sai dai a cewar Sani Abdullahi Inkiya, sarkin fawon Injiniya Sagir Koki, dukkanin gajiyar mulkin Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin da Kanawa ke ci, kyakkyawan tunani ne da hangen nesa irin na Madugu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da haskawar da ya yi masa ta zama sila. A don haka bayan gode wa Allah da ya bashi mulkin har ma Kanawa suke amfana, shi ma Madugun ya cancanci a yaba masa.
A tsari na siyasa ina gode wa jagora Rabi'u Musa Kwankwaso domin shi ya duba da nazari da hangen nesa, ya tsaya ya jajirce ya tabbatar da Abba gwamna Kabiru Yusuf gwamnan jihar Kano a faɗin jihar Kano. Kuma muna gode wa Allah tabbatar mana da zakakuri hazi dan manyan mutane dan tarbiyya wanda yake aiki ba dare ba rana lungu da sako a jihar Kano. Abubuwan alherin da yake a faɗin jihar Kano lungu da sako baya bacci dan ya ga ya tabbatar da cewa nauyin da ya ɗauko na al'ummar jihar Kano ya aiwatar da shi. Shine ni a matsayin mu mahautan jihar Kano ɗan Kwankwasiya muke masa addu'a, muna cewa Ubangiji gabar da muku da Allah ya kare mana mai girma gwamna, ya kare mana jagoran mu Rabi'u Musa Kwankwaso. Jiya abin da ya a faɗin jihar Kano taɓa 'yan fansho, yau sai ga dattijo yana rawa hannu, yana rawa hannu, yana karkarwa, yana cewa shi rabon da ya ci nama a jihar Kano ya manta saboda halin babu. Amma mai girma gwamna taɓa hantar su da ya ba su haƙoƙinsu, sai gashi kasuwanci na nama a jihar Kano ya buɗe. Ko ina kana ganin dattijai wanda ba matasa ba, dattijai ana cika musu leda da buhuna suna siyan nama su je gidansu, su ma sun samu tagomashi.
Sani Abdullahi sarkin fawar Injiniya Kokin na bada baya ne sai ga Ishaq Ado ɗan labaran sabon gida ya shigo yana maye kwatankwacin kalaman nasa.
Girma jagora, Allah ya saka maka da alkhairi, musamman yadda kai iyayi wajen tabbatar mana da zuwan Injiniya Abba Kabir Yusuf. Lallai lallai gaskiya gwamnan jihar Kano ba abin da zamu ce sai godiya, musamman yadda a yanzu ake ta maganganunka a Najeriya a cewar kai ne gwarzon gwamna a wannan shekarar wajen kyautatawa al'ummarka.
Da me ake wannan yabo?
Yanzu ma Shafi'u, kai ba shaida bane idan ka duba yadda NUT suka girmama mai girma gwamna, sannan kuma yanzu wata ƙungiya ita ma ta ba gwamna kyautar cewar shine gwarzon shekara wajen kyautata al'ummarsa. Sannan kuma muna daɗa jan hankalin al'umma, lallai lallai a ci gaba da taya jagora da addu'a 2027 da yardar Allah mai girma jagora ya kasance shugaban ƙasar Najeriya da izinin Allah.
2027 ɗin nan fa 'yan APC sun ce su ne za su yi daga sama har ƙasa, wato daga Najeriya har jihar Kano da sauran jihohi, su za su karɓe mulki.
Eh, ka daina wannan magana. In ka duba wayannan mutanen, zunuban da suka aikata al'umma yayi yawa. Idan ka duba jiya mai girma gwamna ya ƙara fasa tulun yan fansho a mataki na uku. Sannan kuma muna gode wa mai girma kwamishinan ruwa yadda ake jajircewa. Ni shaida ne da ido na, ka taka ka je tun daga Ɗanbatta har zuwa Makoda, ka je wani ƙauye Shantake, na ga yadda ake gudanar da ayyuka, sai da ka tabbatar da cewa an kunna famfo. Ka je Falgore, nan ma sai da ka tabbatar da cewa an ɗebi ma'aikata sun je su kwansu wuni don a samu ruwa a jihar.
Ishaq Ado ɗan labaran sabon gida ba kwankwashe cikin jam'iyyar NNPP. To amma baya ga hakan, gwamnatin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin aikace-aikacen raya ƙasa da take shimfiɗawa. Magoya bayan ɗariƙar Kwankwasiyar na dukan ƙirji tare da cewa sun gagari ƙirgar lissafin mai lissafi. Dalili kenan da ya sanya Honorable Hajiya Rahanatu Iliyasu Kumbotso, babbar hadima ga shugaban ƙaramar hukumar ta Kumbotso, ta zo tana ƙara wa daɓan makuba da cewa:
Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, abubuwan da kake yi a jihar Kano da ƙananan hukumomi, Allah ya ƙara sutura, Allah ya taimake ka. Abba Kabir Yusuf, ka tabbatar kai jagoran jagora ne, kuma ba abin da zamu ce da ƙaramar hukumar Kumbotso yanda ka yi samfur na bawa mata naira 50,000 50,000 wanda za su je su dogara da kansu. Nawa ciyaman din, cikin yarda Allah, cikin hukuncin Allah, ya kaddamar nasa shi ma a ƙaramar hukumar Kumbotso a yau ranar Juma'a ƙarfe 10 muka halarci gurin nan. Hakika wannan bawan Allah ba abin da zamu ce masa. 'Yan karamar hukumar Kumbotso, yanda yake tiritiri da 'yan karamar hukumar Kumbotso, Allah ya ƙara sutura, Allah ya ƙara kusanci. Alhamdulillahi, hakika gwamnan jihar Kano, karamar hukumar Kumbotso, musamman hanyar Sabon Titi, yanda muke cikin duhu Allah ya fito da mu haske, tun daga Sabon Titi zuwa Gaida zuwa Fanshekara zuwa 'Yan Kusa wanda ka ba su taransifoma. Hakika bawan Allah nan ba abin da zamu ce maka sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Yanda kake yi ɗawainiya a jihar Kano, Allah ya ƙara dafa maka, Allah kuma ya shiga lamarinka.
Honorable Hajiya Rahanatu Ilyasu Kumbotso kenan, babbar mashawarciya ga shugaban karamar hukumar Kumbotso kan harkokin bunƙasa al'amuran mata da ƙananan yara. Shi kuwa ɗan gwagwarmaya Adamu Hamdullahi Albasu martani ya zo yana yi ga wasu abokan birnin siyasa na cikin gida da ya ce suna yama ɗiɗin cewa wakilin su a zauren majalisar dattawa ya yi rabon wani tallafi, lamarin da Adamu Hamdullahi Albasun ke cewa ba haka bane domin akwai lauje cikin naɗi.
Na ji wasu mutane suna maganganun cewar mai girma Sanata Kawu Sumaila ya yi wani empowerment mai ƙarfi a kudancin jihar Kano, wanda yake idan ka je kai bincike, kai tsam da ranka, ka bibbi duk waɗanda aka ce an yi wa wannan taimako na empowerment, zaka ga abin ya zo da wani tsari na dodorido. An zo da mota guda 10, an ba da biyu, an mai da takwas. An zo da babura guda 50, an ba da 10, an mai da 40. An zo da sauran wasu abubuwa waɗanda ban ambata ba, an ba da kashi 10 a cikin 100, an mai da kashi 90. Wanda kaga wannan wani abu ne wanda an bayar a gaban duniya, a gaban 'yan jaridu, an bayar da hannun dama, an karɓe da hannun hagu. Ina tabbatar maka in ka je ƙananan hukumi 16 na Kano ta Kudu, iya motocin da Kawu Sumaila i bayar ƙwaya biyu ne. In ka je ƙananan hukumi 16 na Kano ta Kudu, baburan da Kawu Sumaila i bayar gabaki ɗaya ƙwaya 10 ne. Amma ana maganar babur 100, mota 50, wanda ba haka bane. Motar nan ƙwaya biyu ce muka tabbatar ita aka bayar. Baburan nan iya waɗancan da na ambata iya su aka bayar. Sannan kuma ina so in yi amfani da wannan dama in yi kira ga 'yan ƙungiyoyinmu na Kawu Sumaila dawo dawo na ƙananan hukumi 16. Muna da taro in Allah kai mu ranar Asabar inda muka saba yi a ƙaramar hukumar Gaya Ƙofar Kudu. Za mu ci gaba da wannan ƙungiya, za mu ɗora akan inda muka tsaya wajen ƙoƙarin hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da ta zo ta shirya mana ƙuri'a ta raba gardama ta dawowa da Kawu Sumaila gida.
Ɗan gwagwarmaya Adamu Hamdullahi Albasu kenan. Ita kuwa Maryam Muhammad yabo ta zo tana yi ga shugaban kasuwar Kantin Kwari bisa wani tagomashin alkhairi da ta ce ya yi mata.
In yaba ma gwamnatin Kano da gwamnatin kasuwan Kwari akan taimakon da suke yi ma 'yan Najeriya da kuma taimakon jihar Kano. Ya tashi daga manyan 'yan kasuwa ya koma kan ƙananan 'yan kasuwa masu ma siyar da abinci. Idan ana sanin darajar mu, ana ƙarfafa mana da abu ko ba da ko sisi ba, da ƙarfin mu muna yi, amma mu dinga samun jagora haka. Gaskiya mun amfana tun da yanzu an samar mana tushe na ba kasafai muke zama a Kantin Kwari ba. An samu tushen da zaka zo in kana son sana'a zaka shiga hukumar kasuwa ka duba in wajen ta yi, har da ma wani abu ake taimakawa.
Kun gamsu da yadda gwamnati ke tallafawa 'ya'ya mata?
Gaskiya mun gamsu, bare ma gwamnatin Kano. Gaskiya a ƙoƙarin da ake gwamnati a ƙara hazaƙan ƙoƙari, don ka san jagoranci babban abu ne. Amma yadda gwamnatin Kano take yi, gaskiya mun gode, bare gwamnatin kasuwa, don ni na kasuwan an taimaka mana. Allah ya sa yanda aka yi ba ma ni ba har wasu da suke tasowa, akwai tsofaffi akwai yara, a ci gaba da taimaka musu. Wannan abun kuma da gwamnati ta kawo, Allah sa shine silan arzikin wasu, ba ma ni kaɗai ba, wasu jama'a da yawa.
Matashiyar 'yar kasuwa kenan Maryam Muhammad daga kasuwar Kantin Kwari. A madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon Kano ƙarƙashin manajan darakta Abubakar Adamu Rano da shugaban sashin al'amuran yau da kullum Lurwani Idris Malikawa Garu, abokan aiki musamman Binta Idris Yola, Aminu Umar Hotoro, har ma da Badi'a Muhammad Ibrahim Indabawa. Ahmad Habibu Gwangwazo ya ɗauki sautin shirin a na'ura, Shafi'u Abdullahi Fanshekara ke cewa wassalamu alaikum.
Zai gada dan Kano ta ƙara haska.
Kwamishinan ma'aikatar ayyuka da gidaje na jihar Kano, Injiniya Marwana Ahmad, ya ce a bayyana wa jama'ar Kano gwamnatin Balaraban gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ta bujiro da shimfiɗa-shimfiɗan gina manyan hanyoyi da ƙanana da gyara waɗanda suka lalace da jibga-jibga gadojin sama da na ƙasa da gyaran ma'aikatu hukumomi, makarantu, asibitoci, kotuna da gyaran motoci da canja fitilar zamani da sauransu sama da guda 112. Akwai tsaffin ayyuka irin na jagora sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, har ma da na irin Shekarau da na Ganduje da sabbin ayyukan halittaccen gwamna Alhaji Abba Gida Gida. Tuni wasu ayyukan an kammala, ana ci gaba da wasu ayyukan. Injiniya Marwan yana kira da babban murya ga al'ummar jihar Kano da baki. Gwamnati na kashe makudan kuɗi na sake fasalin tasawirar Kano yadda Kanan za ta yi daidai da sauran birane na duniya. Jama'a a guji lalata kayan gwamnati da kaucewa cirar wayoyi da zara rodika. Irin waɗannan ɗabi'u na kassara ƙoƙarin gwamnati ba ma a Kano ba har ma da sauran jihohi. Zama ɗan ƙasa na gari wajen kare kayayyakin gwamnati don dafawa ƙoƙarin gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Sanarwa da kwamishinan ma'aikatar ayyuka da gidaje na jihar Kano na sanar da ayyuka sama da guda 112 da ake yi daga Injiniya Marwan Ahmad.
A madadin masu bawa shugabannin ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano shawara akan matasa da wasanni, Kano State Youth and Sport na mika saƙon taya murnar cika shekara 62 masu albarka ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da fatan Allah ya masa jagora tare da samun ɗimbin nasarorin ayyukan raya ƙasa a jihar Kano baki ɗaya. Godiya da jinjina gare ka Abban Kanawa bisa namijin ƙoƙarin da kake a jihar Kano. Bisa haka ne wannan ƙungiya ke kira ga al'ummar jihar Kano da su ci gaba da jajircewa wajen yi wa gwamnatin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf addu'a domin samun ci gaba da kawo ayyukan raya al'ummar jihar Kano. Da fatan Allah ya ci gaba da riko da hannunka. Wannan sako ne daga shugaban masu ba da shawara akan matasa da wasanni na musamman na ƙananan hukumomi 44 da ke jihar Kano, Honorable Aminu Abdulkadir Emedi Karayi.
Abba Kabir zaɓin Kanawa, abinda kake Allah shirin.
A madadin shugaban karamar hukumar Ungogo Alhaji Tijjani Amiru da dukkanin al'ummar Ungogo Rankatakaf, na taya mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu bisa tabbatar masa da cewa shine sarkin Kano wanda babbar kotun ƙasa ta tabbatar da shi a yau Juma'a 10 ga watan 1 shekara ta 2025. Bisa wannan sa hannu da shugaban karamar hukumar Ungogo Alhaji Tijjani Amiru ya sanya wa hannu domin taya mai girma zababben gwamnan jihar Kano.
Alhaji Abba Kabir Yusuf murna da mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu bisa wannan samun nasara. Wannan saƙo ne daga shugaban ƙaramar hukumar Ungogo, Alhaji Tijjani Amir Bilyamun.